Wani report da wani ya rubuta, Jonathan Something, ba zan iya tuna sunansa da gaba ɗaya ba, amma sunansa akwai Jonathan. Ya rubuta 2010, inda yake ba da shawarar cewa a nemo 'yan ɗariƙu da su ne za a iya yaƙar musulmi musulmi. Saboda su ne ba sa, inda za ka ba su kuɗi a yi maulidi, a yi bukukuwa, shi kenan ba su da matsala. Inda za ka ci gaba da girmama kaburburan shehunansu da sauransu, ba ka da matsala da su. Wanda kake da matsala da shi su ne 'yan salafiya, 'yan izala, 'yan waye, 'yan waye. Su waɗannan sun ce sai an yi musuluncin da annabi ya yi. Da waɗannan su ne matsala. Saboda haka mu ja waɗancan a jiki, mu ce ku ne musulmi na gaskiya. Wani sufi a Sudan har alfahari yake, wai sun je sun zauna da Congress na America, America sun ce musu su ne musulmi na gaskiya, su ne suke kan gaskiya. Saboda haka za su yi aiki tare da su, za su yi aiki tare da su a murƙushe masu tsatsauran ra'ayin addini. Wai baka taɓa kayan kowa ba, saboda kawai ka ce kitabu was sunna shine matsalarka. Dan me zaka ce kitabu was sunna? Kawai ka aje alqur'anin, ka aje hadisin, ka yi abin da ka ga dama, ka riƙe wasu kaburbura, ka riƙe wasu shehunnai, ka yi ta bauta musu, to ba ka da matsala da kai. Da abin da ake yi ka ce halal ne, babu haram, duk wani abu da ta yi. Saboda haka zato ne na jahiliya ka riƙa cewa addinin musulunci zai ɓace, ko zai ja da baya, ko za a turmushe shi, ko za a murƙushe shi, ko za a kawo ƙarshensa. Wannan mummunan zato ne, mummunan zato ne irin na jahiliya. Addinin musulunci ba zai kawo ƙarshe ba, duk yadda zalunci ya yi zalunci, duk yadda masu gaba da shi suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka yi amfani da dukiya, suka yi amfani da mulki, suka yi amfani da abin da suke da shi na technology, duk abin da za su yi amfani da shi za su yi a banza ne. Na ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Saboda haka Allah ya riga ya zartar, ya yi hukunci, su je su yi ta kashe abin da za su kashe na dukiya, su yi ta ƙulle-ƙullensu, su yi ta rubuce-rubucensu, su yi ta yi. Addinin musuluncin gaba zai yi ta yi. Za ga kullum abin da suke zuwa da shi shine a duba a cikin al'ummar musulmi, a duba a ga waɗanne ƙungiyoyi ne suke danganta kansu da musulunci amma sun bar musuluncin wani abu daban suke. A duba a ga su wane ne, sai a ƙarfafe su, sai a ba su platform, sai a ba su dama, a ba su kuɗi, a kuma jawo su a riƙa tarika da su, a ce ku ne masu son zaman lafiya. Su kuma waɗanda aka ga cewa suna kira zuwa ga musulunci na asali, suna so su tsare wa musulmi huwiyyarsu, identity nasu, to su kuma sai a ta jifan su da muyagun kalmomi, ce da su radicals ne, masu mummunan abin da, masu tsaurin ra'ayin addini ne, masu kaza ne, har ma wasu daga ciki a iya su kansu da ta'addanci. Ba don komai ba, saboda musuluncin kada ya ci gaba. Su kuma waɗannan waɗanda suka karkace wa hanya, su kuma a lokacin za a ce su za a jawo a jiki. Takrir na Rand Corporation, wasu daga cikin sun karanta shi, wata mu'assasa ce ta America waɗanda suke nazari akan siyasar America, suke ba su rahotanni da kuma bincike na yadda za su yi mu'amala da ƙasashen musulmi. Tun 2005 ya fito, a lokacin sun kakkasa musulmi gida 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 gida, akwai mazhabobi, akwai ɗariƙu, akwai 'yan salafiya, akwai 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Amma ka je ka karanta ka ga suka ce waɗanda za su iya ba mu gudunmawa akan yaƙin da muke yi, suka ce sufaye, sufaye waɗannan namu ne. Ɗazu aka turo min wani cikin 'yan uwa ya turo min wani report da wani ya rubuta, Jonathan Something, ba zan iya tuna sunansa da gaba ɗaya ba, amma sunansa akwai Jonathan. Ya rubuta 2010, inda yake ba da shawarar cewa a nemo 'yan ɗariƙu da su ne za a iya yaƙar musulmi musulmi. Saboda su ne ba sa, inda za ka ba su kuɗi a yi maulidi, a yi bukukuwa, shi kenan ba su da matsala. Inda za ka ci gaba da girmama kaburburan shehunansu da sauransu, ba ka da matsala da su. Wanda kake da matsala da shi su ne 'yan salafiya, 'yan izala, 'yan waye, 'yan waye. Su waɗannan sun ce sai an yi musuluncin da annabi ya yi.
To waɗannan su ne matsala. Saboda haka mu ja waɗancan a jiki, mu ce ku ne musulmi na gaskiya. Wani sufi a Sudan har alfahari yake, wai sun je sun zauna da Congress na America, America sun ce musu su ne musulmi na gaskiya, su ne suke kan gaskiya. Saboda haka za su yi aiki tare da su, za su yi aiki tare da su a murƙushe masu tsatsauran ra'ayin addini. Wai baka taɓa kayan kowa ba, saboda kawai ka ce kitabu was sunna shine matsalarka. Dan me zaka ce kitabu was sunna? Kawai ka aje alqur'anin, ka aje hadisin, kai abin da ka ga dama, ka riƙe wasu kaburbura, ka riƙe wasu shehunnai, kai ta bauta musu, to ba ka da matsala da kai. Da abin da ake yi ka ce halal ne, babu haram. Duk wani abu da aka zo da shi na fitsara ka goyi baya. In ma baka yi ba to kakka soki masu yi, sai ka zauna da kowa lafiya. Sai a ta ɓata al'umma, a ta ɓata, suna ridda, suna komawa wata rayuwa mummuna. Ina ce mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.